Taƙaitaccen tarihin Bunza. An samar da ƙaramar hukumar Bunza ne a shekarar 1976 lokacin mulkin soja a Najeriya. Tana ɗaya daga cikin tsofaffin ƙananan hukumomi a yankin tsohuwar jihar Sokoto, inda a yau ƙaramar hukuma ce a fannin gudanarwa da al'adu a jihar Kebbi. Bunza ta haɗa ƙabilu da dama waɗanda suka haɗa da Kyangawa, Kabawa, Zoramawa, Zabarmawa, Baladil al-Sudan da sauransu. Bunza tana kusan tsakiyar masarautar Gwandu ne, al'adu da tattalin arziki a yankin. Ta zama wurin haɗuwar mutane da al'adu daban-daban. Asalin garin Bunza ya samo asali ne daga wani babban mazaunin farko mai suna Mazawaje, wanda gadonsa shine tushen asalin garin. A ƙarni na bakwai, wato 7th century a Turance, wani fitaccen mutum mai suna Bakenge, wanda shi ma mahauci ne ko mu ce mafarauci. Mazawaje ya kafa mazaunin farko kusa da tafkin Kitari, wani muhimmin wurin ruwa da namun daji ke yawan zuwa. A cewar wasu majiyoyi, an san Mazawaje da mallakar wani babban bunsuru mai gashi, Bunsuku. Dabbar ta kasance abin kallo saboda yawan gashinta mai kauri da ya cure wuri guda, wanda hakan ya ɗauki hankali da ƙaunar mazauna farko, suka fara kiransa cikin ƙauna da suna Buzza. Tsawon lokaci sunan Buzza, wanda tun farko ake kiran bunsurun da shi, ya bazu. A hankali, ta hanyar sauye-sauyen harshe da yawan amfani, sunan ya koma Bunza, sunan da garin yake alfahari da shi har yau. Mutanen Kyangawa su ne mazauna na farko a garin Bunza. Da farko sun kafa al'ummarsu ne a yankin Kitari. To amma masana tarihi sun bayyana cewa wurin farko da aka fara zama shine gaban babban masallacin Juma'a na yanzu da sassan yankin Faɗa, musamman wani wuri da ake kira Garwawu. Muna Gwarzo. Muna Gwarzo, wanda ya gaji Mazawaje, shine farkon wanda ya kafa tsarin siyasa na hukuma a Bunza. An yi masa shaidar jaruntaka da gaskiya. Sai dai mulkinsa bai daɗe ba domin ya rasu jim kaɗan bayan ya karɓi shugabanci. Bayan Gwarzo, Dendo ya gaje shi ya karɓi ragamar shugabanci. Dendo ya yi mulki a lokacin babban arzikin farauta ne suka bunƙasa, kuma Bunza ta fara jan hankalin mazauna daga yankuna da ke maƙwabtaka da ita. A lokacin Dendo, wani rukunin mafarauta suka iso suka zauna a yankin da ake kira Isa Fudu, wanda aka bayyana a matsayin matsuguni na biyu mafi girma a ci gaban garin Bunza. Shekaru da dama da suka wuce, wani rukunin baƙin Kabawa ya iso Bunza ƙarƙashin jagorancin Cuso ɗan Muhammad Ɗangiwa.